Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Za mu je Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kano da ke arewacin ƙasar ke cewa 'yan sanda sun watsa taron masu zanga-zanga da kuma suka fantsama kan tituna a wani ɓangare a ƙwariyar birnin ta jihar Kano kenan, yayin da wani hatsarin babbar mota ya kashe mutane 17 a jihar Neja. Za ku ji kuma cewa a Jamhuriyar Nijar, 'yan majalisun ƙasar da ke wakilci a ƙungiyar ƙasashen ECOWAS, majalisar ECOWAS kenan, sun buƙaci a ɗage takunkuman da aka kakaba wannan ƙasa, yayin da yanzu haka a Isra'ila yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas ba a cimma gaci ba dangane da sako mutanen da 'yan Hamas ke garkuwa da su. To, ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kano ke cewa 'yan sanda sun watsa taron masu zanga-zanga da suka fantsama kan titunan wani ɓangare a ƙwaryar birnin ta Kano domin nuna ɓacin ransu a kan bayanai na masu cin karo da juna da kotun ɗaukaka ƙara ta fitar a Najeriya dangane da hukuncin zaɓen gwamnan jihar. Bannan sun ce masu zanga-zangar sun fara tattaki ne daga Ƙofar Ɗan Agundi daga Kanan, kuma ga wakilin Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo wanda Nura Ado Suleiman ya kira domin jin halin da ake ciki.
An shawo kan wato wannan zanga-zanga, inda wato da yammaci matasa waɗanda galibin su ake tunanin 'ya'yan jam'iyyar wato NNPP ne da ke mulki a wato nan Kano a suka fantsama kan titi domin nuna fushinsu a kan abin da suka kira hukunci da aka yi da ke cin karo da juna, da ke cewar wato shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba shi ne ya lashe zaɓen da aka gudanar na gwamna a jihar ba. So abin da kuma ya ƙara wato za a iya cewar a tunzura mutane, fitowar wannan takarda da ake kira certified true copy a turance, wato takardar da aka yanke hukunci.
Sai kuma aka ga sabanin haka na bayanin.
Yawa, akwai wasu sakin layuka guda biyu a cikin takardar waɗanda suka nuna kamar akwai cin karo da juna da abin da alkalai suka karanta.
To an samu hatsaniya ne har ta kai ga 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi wajen watsa taron, ko kuma dai ana fargabar kada batun ya ita zanga-zangar ta fantsama ne kuma abin ya wuce gona da iri?
Ba a sami wata hatsaniya ba, amma wato daman tun bayan yanke hukuncin ana zama za a iya cewa na ɗarɗar a jihar. To amma dai babu abin da ya faru sai wannan karan.
To, tattauna kenan tsakanin Abubakar Abdulkadir Dan Gambo da Nura Ado Suleiman dangane da halin da ake ciki a jihar ta Kano da ke tarayyar Najeriya. A Najeriya da rikici ya barke tsakanin dakarun sojan ƙasar da suka kai hari a hedkwatar rundunar 'yan sanda da ke jihar Adamawa, inda suka kashe dan sanda guda a ƙofar shiga kuma nan take. Sai dai rahotanni daga yanki na nuni cewa sojoji sun mamaye hedkwatar ne da misalin ƙarfe 11 na dare ɗauke da silke, wanda hakan ya saka da dama daga cikin 'yan sanda masu aiki a wurin cikin zulumi. Hatsarin wata babbar mota ya kashe mutane 17 tare da jikkata 206 a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Mai magana da yawun hukumar kiyaye aukuwar haɗura ta ƙasa, BC Kazim, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce babbar motar ta ƙwace ne a hannun direban ta lokacin da yake tsaka da gudu a yankin ƙaramar hukumar Magama. Hukumomi na Najeriya kuma na sa ido sosai tare da ƙoƙarin shawo kan malalar mai da ya afku a lokacin da ake aikin lodin man a filin Egina ƙarƙashin kamfanin Total Energy a ranar 15 ga watan Nuwamba. A Jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, 'yan majalisun ƙasar da ke wakilci a majalisar ƙungiyar ƙasashen ECOWAS, wato Jibo Ali Amadu da Aksen da Max da Bakar Sani Zilli, sun gabatar majalisar da bukatunsu na ganin an cire wa ƙasar ta Nijar takunkumai da aka kakaba mata biyo bayan juyin mulki da aka yi. A cewar su, babu abin da takunkuman suka haifar banda jefa al'ummar ƙasar cikin kunci. Jibo Shebu Begu, ɗaya daga cikin dattijai mai faɗa a ji a ƙasar ta Nijar kuma tsohon ma'aikacin gwamnati, yana mai cewa.
Lalle an ga 'yan majalisa abin da suka je suka yi, inda da gaske ne kuma tsakani da Allah suka tahi, sun kyauta. Don duk hanyoyin da ta kamata a bi don dai a gyara ga haraka ta takunkumi da aka ma ƙasar Nijar, a samo shi, kowa da kowa kawo nashi gudunmuwa, wannan daidai ne. To ni da a matsayina ina cikin masu goyon bayan a hidda wannan takunkumi da aka ma ƙasar Nijar.
Kudeta dai ni gaskiya guda huɗu na gani, ban taɓa ganin kudeta ba inda aka sa takunkumi na ECOWAS koko na UEMOA. Don mi wai sai Niger? Kuma su aka gallazamawa? Talakawa su aka gallazama, tunda mutanen Benin da na Najeriya kai da na ko'ina na ECOWAS gaba ɗaya sai mu ce 'yan uwa muke. In ka ɗauki kamar in ba da misali Maraɗi, mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Kano, to duk suna dangi nan Maraɗi. Barantana 'yan Zandar da Zandar da Difa da Maraɗi da Tawa da Doso, jihohin ga liƙe suke ga Najeriya, kenan 'yan uwan juna muke. In ka ɗauki 'yan Ayorou nan ma haka nan. To me ke dalili a raba mu da an ga mutane?
Shehu Begu kenan daga jamhuriyar Nijar. Rukunin farko na allurar rigakafin zazzaɓin malaria samfurin Mosquirix kenan wanda kamfanin sarrafa magunguna na Birtaniya GSK ya sanar sun isa ƙasar Kamaru a wani yunkuri na yaƙi da cutar wadda ke kisan ƙananan yara 600,000 kowace shekara a duniya baki ɗaya. Azima Bashir Amin ta haɗa mana rahoto a kai.
Ma'aikatar lafiyar Kamaru ta tabbatar da isar jirgin da ke ɗauke da allurar rigakafin zazzaɓin na malaria tun a yammacin jiya, wanda ya sauka a filin jirgin sama Nsimalen da ke birnin Yawunde ɗauke da allurai 331,200. Kamaru ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta karɓi wannan nau'in allurar rigakafi da aka yi wa lakabi da RTSS bayan ƙasashen Ghana da Kenya da kuma Malawi da aka gudanar da gwajin alluran kan al'ummominsu. Cutar malaria na matsayin sahun gaba wajen kisan tarin ƙananan yara a Afirka, inda nahiyar ke ɗauke da kashi 95 na yawan waɗanda ke kamuwa da wannan cuta bisa alƙaliman shekarar 2021. Alƙaliman sun nuna cewa cutar ta malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro na kisan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 fiye da rabin miliyan a ƙasashen Afirka duk shekara. Ministan lafiya na Kamaru Manaouda Malachie ya bayyana cewa za a rarraba alluran a asibitoci 42 cikin 203 da ke manyan yankunan ƙasar.
Labaran da ake saurare kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, MONUSCO kenan, ta bayyana aniyar ta na jaye dakarunta daga wannan ƙasa bayan share sama da shekaru 20 da suka share suna gudanar da aikin samar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kai.
Christophe Lutundula ne tare da shugaban tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MONUSCO a ranar Talatar da ta gabata suka rattaba hannu a kan ƙudurin janye dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar. A lokacin da yake tsokaci ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar Congo, Mr. Lutundula ya bayyana yarjejeniya a matsayin wacce ta kawo ƙarshen aikin haɗin gwiwar da ƙasar ke yi da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen wanzar da zaman lafiya a yankin gabashin ta. Yankin gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo dai na fama da tashe-tashen hankulan da suka gagara tsawon shekaru. Idan dai ba a manta ba, a cikin watan Satumba da ya gabata ne shugaban ƙasar mai barin gado Felix Tshisekedi ya buƙaci dakarun da Majalisar Ɗinkin Duniya su gaggauta ficewa daga ƙasar. Ita dai rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wani sa'in kasancewarta na haifar da nuna ɓacin rai tare da tada jijiyoyin waya al'umma a yankin, har da gudanar da zanga-zangar da take kwashewa cikin rashin daɗi, wace a ƙarshen watan Agustan da ta gabata ta sanadiyar rasa rayukan mutane da dama.
A gaida Muhammad Salisu Hamisu. A ƙasar Congo Brazzaville, akalla matasa 37 ne aka sanar da mutuwarsu sanadiyar turmutsitsi a cikin dare yayin da ake gudanar da aikin ɗaukar soji a wani filin wasa na Brazzaville kenan da ke babban birnin ƙasar. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, yanzu haka dai yarjejeniya ko tattauna tsakanin hukumin Isra'ila na ganin an sako wasu daga cikin mutanen da ake garkuwa da su an kasa cimma gaci. Biyo bayan tattaunawa dai ana dakon watakila ƙungiyar Hamas za ta sanar ko kuma ta amince da wannan kuduri, ganin ta yadda su ma suka buƙaci a sako wasu daga Falasɗinawa da Isra'ila take riƙe da su. Nan gaba ma ka muku ƙarin haske. Samun takardun kotun ɗaukar ƙara da suka yi karo da hukunci da alkalai suka gabatar akan shari'ar gwamnan Kano kenan da ke Najeriya ya haifar da cece kuce da kuma zanga-zanga a birnin Kano da kewaye. Takardun kotun sun bayyana cewa NNPP, jam'iyyar kenan, ta samu nasara saɓanin hukuncin da alkalai suka gabatar, yayin da kotun ta ce kuskure aka yi wajen samun waɗancan takardu. To dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Dirsi ya tattauna da barista Abdullahi Jalo, Masanin shari'a, kuma ga yadda zanta ta gudana.
A naka fahimta, Barista Abdullahi Jalo, a matsayinka na masanin shari'a, me ya kawo wannan dambarwa ko kuma bambanci tsakanin hukuncin alkalan da suka gabatar a kotu da kuma takardun hukuncin da aka mika wa lauyoyi?
Wato Bashir, na farko dai kotun ɗaukaka ƙara da ta zauna a Abuja ta yi hukunci a kan cewan lalle ilalla gwamnan jihar Kano ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Yana cikin abin da suka dogara da shi suka yi wannan hukunci. Kuma duniya ta ji wannan hukuncin ko ina, a wannan shine matsayin hukuncin da suka yi, kuma a kai ne yanzu NNPP ta ɗaukaka ƙara. To abun da ake ta ɓata sunan alƙalai, a mu a masu shari'a ba za mu yarda shari'a tana gaban kotu ba, kotun koli, mu yi fassaran abun da za su yi, don ya saba doka na shari'a. Ma'ana da ake cewa prejudice, ana shari'a ka ce za ka ce wani abu, amma ai dalilin tafiyansu zuwa kotun koli shine rashin gamsuwa da suka yi akan hukuncin da aka yi a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan shine yasa suka tafi kotun koli.
Na'am. Barista, to ya aka yi aka samo wancan hukunci daga kotun ɗaukaka ƙara a rubuce cewa ba haka hukuncin yake ba?
Ito ai ka sani yanzu zamani ne na social media. Ana ta yin abubuwa wanda zai yi ƙoƙarin ya gyara wa 'yan jam'iyya rai, kuma wasu za su iya rubuta abu. Amma abin da ya tabbata shine ba zai yiwu a ce a makafar rediyo irin a Radio France ta je a yi hukunci ta faɗi ga abin da aka yi. A wayi gari kuma wasu su zo da takarda, saboda akwai integrity, akwai daraja da kuka gina, yadda ba za ku zama na reportan ku na kotu ga abin da ya reporting kuma duniya ta ji, ba wai Najeriya ba. To yanzu kuma a ce sun yi ƙarya saboda wani ya je ya rubuta wani rapoti na ƙarya. Ai wannan ba ma magana za a saurare shi ba.
Barista, yanzu haka da muke magana da kai, wannan matsayi ya haifar da zanga-zanga har da gama da 'yan sanda a birnin Kano. Wannan ba wani yunkuri ba ne na tada hankali?
To ai dama shi kwamishinan 'yan sanda da suka yi gargaɗi cewa lalle ilallafa in aka yi hukunci kowa ya bi abun da doka ta ce. Yanzu ai abun da suke ganin zai faru a kotun koli, za a yi hukunci walau a jaddada wannan hukuncin, walau su ci nasara, da an tsaya ba a yi fitinan ba zai fi da neman a ta da fitina tun ma ba a yi hukunci ba.
To ganin an fara zanga-zanga, kamar ta wace hanya kake ganin za a bi domin warware matsalar cikin ruwan sanyi ba tare da ta kai ga gama ba?
To ai Bashir, an riga ana kotun koli, kuma zanga-zanga ba zai iya tabbatar maka da cewa baka da gaskiya ba baka gaskiya.
Tattauna kenan tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Barista Abdullahi Jalo, masanin shari'a kuma wanda ya mayar da hankali kan hukunci da kotu ta zartasa a Kano.
RFI.
Haka yake, daga nan RFI ake sauraron waɗannan shirye-shirye da labarai. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirin na gaba. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci wanda zai kai mu tarayyar Najeriya. Sannan a hankali dai ƙananan harsuna a tarayyar Najeriya na ɓacewa a sakamakon tasirin manyan harsuna da ke kewaye da su. Wannan lamari ya sanya Najeriya da ke a shekarun baya cikin jerin ƙasashe na Afirka da ke da yawan ƙananan harsuna ta fara shiga sahun ƙasashe da irin waɗannan harsuna ke zama ababen tarihi. Kazalika za mu sake komawa jihar Kano, inda a makon da ya gabata muka mayar da hankali kan barazanar bacewar sana'ar gargajiya ta rini a wannan jiha. Sai ku biyo mu. To madalla, kamar da aka ji da farko, sannan a hankali ƙananan harsuna a tarayyar Najeriya na bacewa a sakamakon tasirin manyan harsuna da ke kewaye da su. Wannan lamari ya sanya Najeriya da a shekarun baya ke cikin jerin ƙasashen Afirka da ma duniya da ke da yawan ƙananan harsuna ta fara shiga sahun ƙasashe da irin waɗannan harsuna ke zama ababen tarihi.
Ya kamata ya ci gaba sosai. Tilas ne ta sami kado na St. Valentine. Ya nuna ƙaunar shi domin ta.
Ana danganta wannan harshe ne da Da Sarkin Bauchi na farko Malam Yakubu, wanda ya karɓo tutar jihadi daga Shehu Usman Dan Fodiyo. Malam Ma'azu Adamu, Sarkin Fawa na garin Buzu, na daga cikin dattawan wannan al'umma ta Gerawa, ya yi bayani kan dalilin ɓacewar ƙananan harsuna a Najeriya.
Abin da ya sa yare yanzu yake bata a wurare saboda matakanmu.
Matan ku kenan.
Yawa, saboda mata. Shi yare ba ya tashi daga gun namiji sai mace. Mace ko duk inda ta aihu, yaro ya fara jin sannu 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 ɗinnan, idan ba masa yare, idan ba ta masa yare, gaskiya akwai ƙalubale a ciki.
To ka ɗora wa mata kenan, kai uba an ka dawo ba za ka yi wa yara geranci ba?
So abin da ya sa na ɗora wa mata, saboda sun fi mu alaka da yara. Don a kashi uku da ƙyar za mu ɗauki kashi ɗaya a tare da yara. Su kuwa dare da rana suna tare da shi, duk wani abin da za su ce yi mun abu kaza, in dai tana masa da yare in sha ma.